Lawan Ahmad ya koka a kan yadda aka daina kallon shirin Izzar So. Sadiya Haruna ta yi barazanar maka tsohuwar matar Gfresh a kotu. Fitaccen jarumin Kannywood kuma mamallakin shirin nan mai dogon zango na Izzar So, wato Lawan Ahmad, wanda yake amsa sunan Umar Hashim a cikin shirin na Izzar So, ya koka ya kuma yi ƙorafi a kan yadda mutane yanzu suka yi fatali suka yi watsi da shirin na Izzar So suka daina kalla. Kamar dai yadda aka sani, a 'yan shekarun baya kaɗan da suka wuce, masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood ta canja akala ta koma yin fina-finai masu dogon zango, wanda a baya tsarin masana'antar ba haka yake ba, kawai fina-finai masu gajeren zango ake yi kaɗai. To amma a hankali a hankali yau da gobe a kwana a tashi, bayan ɓullar manhajar YouTube da kuma yadda ta zama ruwan dare a nan ɓangaren arewacin Najeriya, sai aka fara mai da hankali kan fina-finai masu dogon zango a masana'antar ta Kannywood. To a daidai wannan gaɓa akan kuma wannan magana wani tarihi ya kafu wanda kuma har abada ba zai taɓa gogewa ba. Wane tarihi ne wannan? Tarihin shi ne tun da aka fara yin fina-finai masu dogon zango a masana'antar Kannywood, fim na farko da ya fara samun karɓuwa ya keta hazo ya shiga duniya shine fim ɗin Izzar So, wato mallakar jarumi Lawan Ahmad, wanda yake amsa sunan Umar Hashim a cikin shirin. Tabbas lokacin da shirin Izzar So ya fito, ya samu karɓuwa iya karɓuwa fiye da ma tunanin shi kanshi mai asalin shirin. Wato shi kanshi Lawan Ahmad bai yi tsammanin shirin nashi zai karɓu kamar haka ba. Sai dai amma Lawan Ahmad ɗin ya fara fusata 'yan kallo, ya fara ƙular da su. Da sannu a hankali aka yi ta zamewa ake daina kallon shirin na Izzar So, wanda a yanzu haka ma makallata shirin sun zabge sun zabtare, wato mafiya yawan masu kalla yanzu sun daina kalla. To yanzu dai mamallakin shirin Izzar So wato Lawan Ahmad ko kuma a ce Umar Hashim ya fara tambayar kansa shin me yake faruwa ne? Me yasa yanzu mutane suka yi watsi da shirin nasa na Izzar So? Wane laifi ya yi musu? Shin shirin ya daina yin kyau ne ko kuwa me ya faru? Ga kuma wani rubutu da Lawan Ahmad ɗin ya rubuta a lokacin da yake wannan ƙorafi, inda jarumin Lawan Ahmad ya ce, Na rasa abin da ya sa mutane suka rage kallon shirinmu mai dogon zango wato Izzar So. Shekaru 3 baya muna samun masu kallo a YouTube sama da mutum miliyan 10 a sati, amma yanzu ko miliyan 1 ba sa kaiwa. Idan laifi muka yi, a yi haƙuri. To mutane dai sun yi wa Lawan Ahmad martani a ƙarƙashin wannan wallafa tasa. Ga kuma kaɗan daga cikin saƙonnin da mutane suka aika masa, inda wani mai suna KK Fago ya ce, Idan kai mahaukaci ne, mu ba mahaukata ba ne. M Vice ya ce, Ni wallahi tun da naga kun fara wa'azi na daina kallon shi kusan shekara 2 da suka wuce, saboda ina da wa'azi na malamai a wayata da yawa. Ita kuma Kadi Nas ta ce, Wallahi har na manta da Izzar So a duniya. Yayin da Tima ita kuma ta ce, An gaji ne, to ko ana dole. To kusan dai duk masu martani akan wannan magana ta Lawan Ahmad martani ne mara daɗi, wato magana suke aika masa wadda ba ta da daɗi. Wannan kenan. A wani labarin kuma, tsohuwar mata a gurin Gfresh wato Sadiya Haruna ta yi barazanar maka ɗaya tsohuwar matar Gfresh ɗin a kotu wato Maryam Nicki Minaj.
Lokacin da muka yi aure da Gfresh Al-Amin, na tafi aikin hajji, kowa ya sani ba mu tare da shi ba saboda duk abin da ya faru a social media ya faru. Ko tarewa ba mu yi ba, daga zuwa na daga aikin hajji rikici ta ɓarke, na kai shi kotu, sanda muka shafa wata ɗaya ɗaya wata 8 a kotu. Hasali ma sanda na kara canza kotun saboda ina tunanin wancan kotun ba za a yi min adalci ba. Tukuna alkali ya umarce ni da sai na bashi kuɗi tukuna ya sake ni. A lokacin sanda na bashi ₦500,000 a kuɗin da alkali ya ce in bashi kenan. Sanda aka shafa shekara ɗaya Gfresh bai yi aure ba, yana fama da trauma ɗin ɗina. So sai na zo na yi realizing what I did is very wrong.
Shi yasa ake so at times ka aure wanda kake son shi so deep, idan ya maka laifi ma ba za ka ga laifinsa ba. Laifin da G Fresh ya mun bai taka kara ya karya ba. Ya kamata in yi forgiving din shi. Sai na zo daga baya kenan, sanda na yi aure har na fita, dukkan ku a social media ba kusan na fita aure na ba. Na zo na shiga rayuwar G Fresh, duk da cewa na san ba zan koma ba, amma na ce I will do something and help his life, saboda duk abin da ya zama a rayuwa ni ce sanadi. So na zo na shiga rayuwar shi har na zo ne mishi aure, na taimaka mishi, kuma na yi shi ne saboda Allah. Kawai labari ne ka labari, ina ƙoƙarin fahimtar da ku wani abu a nan gurin. Sai aka yi kwana 2 kuma sai na gan wasu munafukai na 'yan social media suke hura ma matan kunni, irin ya zaki ki yadda da Sayyada, Sayyada munafuka ce, za ta zo ta shiga tsakaninki da mijinki. Ba ni mijinki rabuwa muka yi da shi ta hanyar kulki, ba abin da zan yi da shi, ni da ke na gaya miki haka, amma baki ji ba. Sai na zare kaina na fita a harkan G Fresh kwata-kwata, saboda ba na son rana da ya faru kamar haka abun kuma a zo a ce Sadiya ce. Amma duk guduna bai sa an ce ba Sadiyan ba. Ke da ya aure ki, kina zama da shi, an san zaman aure sai haƙuri ne. Kika yi mishi voice note ya sake ki, ba a yi minti ɗaya ba ya sake ki. Sannan ba a yi sati ɗaya ba, yanzu haka maganar da nake muku, 5 ga watan Disamba 2025, G Fresh ya je ya yi aure. Dan Allah dan Annabi, a matsayinki na ya mace ko ya mace mai kallon bidiyo ɗin nan, dan Allah, me G Fresh ya ɗauke ta? Ba na ƙoƙarin zagin kowa a nan ko in yi mocking kowa, magana ce a bayyane a buɗe. Mai laifi zan bashi laifi, duk abin da zan faɗa zan faɗa a nan gurin. Wannan yana nuna ya raina ki, yana nuna baya son ki, kuma yana nuna you did not package yourself well, mama na. Saboda a deep in you package yourself very well, he will not come on live video yana miki gorin kayan ɗaki. Idan ana buƙatar mace, kin kai, ke mace ce, kin kai ta ko ina. But why someone like G Fresh will be, let me not just say that part. So mata, mu most especially muka haifi 'ya'ya mata, don Allah mu yi ƙoƙari mu ba su ilimi mai kyau. Sannan in za mu kai su gidan miji, mu yi ƙoƙari mu kai su gidan miji da daraja, saboda kada Allah ya haɗa su da miji kamar G Fresh da zai musu goma ta arziki, gobe kuma ya zo kan live ya zo ya musu gori. Akwai maza da in suka yi ko a jikinsu, amma kuma akwai maza irin G Fresh. Kada ku manta lokacin da na aure G Fresh, ku ne kuke ma G Fresh kallon mai kuɗi. Ni har gobe G Fresh talaka ne a gabana. Saboda ni lokacin da na aure shi, ko abinci G Fresh ba zai iya siya mun ba. That was the reason da na kira lawyer na muka yi agreement, ba na so ya zama ci mazauni. Na ce za mu yi 50-50. I can be able to accommodate him, to feed him, saboda na ma wasu banza ma balanta ne mijina, but ina so ya zama namijin arziki, kada in kashe mishi zuciya. Na ce za mu yi 50-50. Kuna mamaki har yanzu G Fresh wai yana bin gindina kaman kare. Ya G Fresh ba zai bi gindina kaman kare ba? Ko Fir'auna ne ka kyautata mishi, wallahi ya sani, balanta ne G Fresh shi ba mahaukaci ba, kuma shi ba Fir'auna ba.
To tun dai lokacin da auren G-Fresh da matarsa 'yar jihar Adamawa Yola, wato Maryam Nicki Minaj, ya mutu, mutane suka fara tsokaci da ƙorafi da gutsiri-tsoma da faɗi in faɗa cewa Sadiya Haruna ce ta kashe masa auren. Musamman ganin cewa a kodayaushe G-Fresh ɗin yana tare da Sadiyan, yana maƙale da ita. To amma dai ga martanin Sadiyan akan masu wannan magana.
Kun zo kuna ta ihu wai na kashe wa G Fresh aure, na kashe wa G Fresh aure, zan je aure shi. In gaba da Fatiya haufa. Dan da kunnen ku kuna ji wannan baiwar Allah tana cewa ka sake ni, ko in kai ka kotu, ko in kai ka Hizba, ko in sa a wulaƙanta ka. Allah ya haɗa ka da masifa. Kuna ji, that will not give him enough reason ya sake ta? Har ni Sadiya sai na sa ya sake ta? Ko auren a hannuna yake? Ku masu cewa na sa ya sake ta, ko na kashe mishi aure.
Da auren a hannuna yake, da iyayenku zan bi in musu saki ɗaya ɗaya duka. Ta ina na kashe mishi aure? Ga voice ɗinta ko ina tana "Ka sake ni ko in kai ka kotu, ko in kai ka Hizba, ko in sa a wulakanta ka." Tana mishi addu'a ma mijinka mara daɗi, duk da cewa ni ma ɓacin rai ya sani na yi a baya, but it's not right. That will not give him enough reason ya sake ta. Yanzu maganan da ake yi, ba a yi sati da sakinki ba ya yi aure. To ai ko yaji kika yi, mijinki bayan kwana 3 ko sati ɗaya je kara aure, ki tabbatar da cewa a macen baki kai mace ba. I'm saying this from the bottom of my heart. Kuma a so baki zauna a zuciyarsa ba. Kun so kuna ta cewa wai na kashe mishi aure, ni zan aure shi, waye ya je ya ɗauka tsohon bidiyo wanda da pink ɗin lace a jikina yana runguma na. I told you guys, kar ku manta iPhone 15 Pro Max ne a hannuna lokacin. Na zo live ina magana, nake cewa that video was an old video ne. Wata 'yar maɗugo ta zo ta sani a gaba, wata 'yar maɗugo na Saudiya. "Kin ci amanan aure," kamar za ta tashi sama. Haufa. Ke kina nufin irin ƙaunar da G Fresh yake min daban da aure yanzu da G, ai da zan ni karan kaina zan komar da shi. Let the worst happen. In ga me zai faru. Ku kun isa ku yi, ku zo ku yi ku bata macen da miji yake son ta. Ke kuma kina ta live kina kiran sunana saboda an sake ki, kin ce a sake ki. To last warning, kar ki kara kiran sunana. Dan in kika kuma kiran sunana, zan nuna miki dalilin da yasa nake neman kuɗi. Dan duk inda kike a faɗin Najeriya ba za ki kagare ni ba. Ban kira sunanki ba, ban wulakanta ki ba, ban zage ki ba. To zagin da kika mini da kama sunanin da kika yi, please, ya zama farko kuma ya zama ƙarshe, saboda ba zan kare yadda da na uku ya faru ba, saboda zan nuna miki na san kaina. Kai kuma G Fresh, ina maka congratulations. Makiya kuma masu yi min kallon ban da aure, how market?